Bidiyon mu na yau ya zo muku da yadda za ka sa wa WhatsApp ɗinka tsaro ta yadda babu wanda ya isa ya maka hacking a WhatsApp. Ma'ana dai a bidiyon yau za mu nuna maka yadda za ka kare WhatsApp ɗinka daga dukkan hackers, babu wanda ya isa maka hacking ɗin WhatsApp. Bidiyon ba wani tsawo yayi sosai ba, saboda haka yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ganewa abin da ake nuna maka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka muku bayani, yau bidiyon mu akan WhatsApp ne, saboda haka abin da za ka yi shine kawai za mu tafi cikin WhatsApp ɗinmu na wayarmu kamar haka. Wannan shine WhatsApp kamar yadda kuke gani, gashi na buɗe. Kowa ya san dai wannan shine na fuskar WhatsApp ɗinka yake. To da farko abin da za ka yi, ka duba nan sama, za ka ga akwai wasu ɗigo guda uku, sai ka taɓa su. Idan ka taɓa su kamar haka, za ka dawo nan ƙasa wajen settings, sai ka shiga wajen kamar haka. Kamar yadda kake gani, wannan shine profile ɗinka na WhatsApp, ga hotonka nan ya bayyana, ga suna nan, ga status da komai. Ga nan zaɓuɓɓuka da yawa a ƙasa kamar haka. Amma mu kai tsaye za mu zo nan wurin account sai mu shiga. Kamar yadda kake gani, bayan ka shiga account, wannan shine wajen da zai buɗe ma. Sai ka zo nan wurin da aka rubuta two step verification, sai ka shiga wajen kamar haka. Kana shiga zai buɗe maka wannan fuska, saboda haka kai tsaye ga bayanai nan, idan ka karanta za ka dawo nan ƙasa wurin da aka shiga enable, sai ka shiga wurin. Kana shiga wurin da aka rubuta enable, gashi nan zai baka dama ka zaɓi pin guda shida, ma'ana za ka zaɓi lambobi guda shida wanda za ka sa su a matsayin tsaronka na WhatsApp. Saboda haka kai tsaye za ka zo ka fara rubuta lambobinka guda shida kamar haka. Kamar yadda kake gani, bayan ka saka su, kai tsaye zai kawo maka wannan wajen, saboda haka nan take za ka sake maimaita wannan lambobin da ka saka. Ka tabbatar ka saka su daidai kamar yadda ka sa su a baya. Kana sakawa zai kawo maka wannan waje. Nan abin da ake buƙata shine za ka saka email ɗinka a wajen. Kamar yadda kake gani, gashi nan email aka rubuta, saboda haka kai tsaye za ka zo ka rubuta email address ɗinka. Idan baka san email address ɗinka ba, ka je ka duba shi ka rubuta shi daidai, ka tabbatar ka rubuta daidai, saboda da shi ne za ka iya recovery ɗin account ɗinka. Bayan ka gama rubuta, sai ka zo ka danna next. Bayan ka danna next, zai sake nuna maka kamar yadda ya nuna maka a baya. Saboda haka abin da za ka yi shine za ka sake rubuta wannan email ɗin naka. Ka tabbata ka rubuta shi daidai kamar yadda ka rubuta shi a baya. Kana gama sai ka taɓa saving. Nan take zai nuna maka wannan alamar, shikenan sai ka dawo nan ƙasa wurin da aka rubuta done, sai ka shiga. Insha Allahu daga zarar ka gama wannan, shikenan ka saka two step verification. Insha Allahu babu wanda ya isa maka hacking ɗin WhatsApp ɗinka. Mun gode da kasancewar ku tare da wannan channel. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe. Kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu da zarar mun ɗora sabon shirinmu. Mun gode.